Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma. A inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. A sha sauraro lafiya. Yara da Dukiya Episode 3. Wane ne Abubakar Sadiq Mai Dala? A garin Daura. Yaro ne ɗan shekara 12, sanye cikin koɗaɗɗun yagaggun kayan makaranta, wato uniform, yayin da yake riƙe da ƙananan yara a hannunsa na dama da hagu, waɗanda duk shekarunsu bai wuce shekara 3 ko shekara 4 ba, ga dukkan alamu ƙannensa ne. Sai kuma wani ɗan babba wanda ya ɗan wuce su, wanda shi ma ba zai wuce shekara 6 ba, yana bin su a baya. Kayan jikinsu kuwa tamkar an ƙwato su daga bakin kura saboda dattin da suka yi. Sai ka sa ido sosai za ka gane cewa uniform ne, saɓanin tsimmokara. Su kansu yaran, subhanallah, babu kyan gani, sanye duƙui-duƙui sun sha datti. Abin da zai baka mamaki, da sanyin safe misalin ƙarfe 8 saura, wai a hakan cikin shirin zuwa makaranta suke, kayan duk cikin datti. Babban cikinsu Abubakar shi ke jan su da sauri suna gudun kada su makara kamar ko da yaushe, saboda an fi hukunta shi fiye da ƙannen shi kasancewa shi ne babbansu. Shigarsu makarantar ke da wuya, cikin ikon Allah ba su makara ba, amma an fara yin assembly kenan. Suna shirin shiga layi ya ji an daka mishi tsawa. "Kai, sha sha sha, zo nan." Muryar malamarsu ce ta katse mishi saurin da yake yi. "Ba na hana ka zuwa min da tsimman kayan nan ba?" Ta faɗi tare da ƙare mishi kallon ƙasƙanci. Cikin ƙyanƙyami ta kalli shafaffen slippers ɗin shi da ya yi mafaci, domin ƙullewa ya yi a tsakakkanin ƙafafuwansa da farin ledan santana. Ta ja guntun tsaki. "Wannan wani irin rashin hankali ne? Shin kana ma wanka kuwa? Ka ga ƙafarka kuwa? Yadda ka san fa mahaukaci haka kuke kai da ƙannenka. Subhanallah." Ta ƙarasa maganar tata yayin da take yi ma sauran malaman bayani. Su ma kamar jira suke. Hakanan suka yi mashi ca tamkar za su cinye su ɗanye. Yana jin muryar shugaban makarantar na mita. "Yo ba ga illar haihuwar gaba gaɗi nan ba? A ce ka haifi yara ka kasa musu koda kayan makaranta? Ji ɗangalallen wandon shi fa. Ko su iyayen nasa suna tunanin mu ne za mu dinga ɗinka musu kayan makaranta?" Cewar shugaban makarantar kenan cikin kumfar baki, yana ta masifa, yana zazzaro idanuwa. "Kana so ka ɓata min yaran ajina da shegen ƙazantarka ko?" In ji malamarsu. "Wannan wace irin ƙazanta ce da fatara? Look at your hair." Ta furta tana ɓata ranta cike da zallar ƙyanƙyamin gashin kanshi da ya fara yin ƙura saboda rashin kulawa. Rumtsa idanun shi ya yi yana jin yadda yara ƙanana ciki har da abokansa ke masa dariya. Wayyo! Tuni idanunsa suka yi raurau da ruwan hawaye, duk da kasancewarsa mai dakakkiyar zuciya hakan bai hana ruwan hawaye zuba a fuskarsa ba. Ɗaya na bin ɗaya, takaici da baƙin ciki tare da zallar ƙyamatar talauci da maraici. Eh, maraici mana, tunda wasu marayun ma sun fi su gata da galihu shi da ƙannensa. Duk da iyayensu suna raye, amma ko kusa ba su sauke hakkin da ke kansu ba. Gara wasu marayun so dubu a kansu. Wayyo! "Je ka tsuguna, yau sai na zane ka tas. Idan jikin naka ya yi jini, sai ka tuna wa iyayenka abin da muka ce. Ba mun ce a ɗinka muku kayan makaranta sababbi ba?"
Nan makaranta ne fa, ba gidan mahaukata ba. Abubakar kuwa ba abin da yake sai huci da ajiyar zuciya yayin da ƙirjin shi ke faman lugude tare da shan alwashin yin kuɗi ta kowane hali. Yana ji yana gani aka zane masa jikinsa akan abin da bai da halin yi ma kansa. Ana dukansa, 'yan ƙannensa na faman kuka domin ba za a taɓa hanci ido ya kasa kuka ba. Hakan bai sa an ji tausayinsu ba sai da shugaban makarantar ya kora su gida tare da kakkausan kashedi. Idan har iyayenku ba su canza muku kayan makaranta ba, kada ku ƙara zuwa makarantar nan. Ku zauna a gida har sai an ɗinka muku sabbin yunifom. Idan kuma ba za su iya kula da ku ba, gara tun wuri su miƙa ku gidan marayu. Kai cau. Alhaji Mai Bataliya irin alhazawan ƙauyen nan ne. Mai Bataliya manomi ne, sai dai noman nasa baya tsinana masa komai. Baya taɓa cin moriyan amfanin noman saboda yana cikin jerin maza masu aure-aure, wato aure sake. Hakan ya sa duk inda ka shiga a faɗin garin Daura, matuƙar ka kira sunansa, ko yaro ƙarami ne ya san da zamansa. Haka ma masu abin hawa kaf babu wanda bai san gidansa ba, ba don komai ba, sai don tarin bataliyan yara da ya tara, da kuma yadda ya shahara wajen sauya mata. Matuƙar zai yi ido huɗu da mace, to fa jikin shi ya dinga rawa kenan, duk muninta kuwa. Duk kuma kyauta, matuƙar sunanki mace, shi kenan kin gama da shi. Bai da wani kwanciyar hankali har sai ya aure ki. Subhanallah. Jama'an gari a cewarsu, sauya riga ya fi masa wahala a kan sauya aure. Wai! Gara wata rigar takan iya kai masa shekara ɗaya ko fiye da haka yana morarta akan idan ya sauya mata. Ƙarƙonta ya danganta da yadda ta kama jikinta. Idan kika kama jikinki baki ɗauki ciki ba, haƙiƙa za a daɗe ana damawa da ke. Idan ko kina zuwa kika ɗauki ciki, to tabbas a gidan tsohonki za ki haifa, domin babu abin da yake ƙyama kamar mace mai laulayi. Idan kin haihu za ki iya riƙe yaranki. Subhanallah, Allah raba mu da irin wa'annan mutane. Shi bai damu ba, ko ki maido masa da ɗansa ya miƙa ma uwar gidansa wacce ake ce ma maman yara, sha lugude sha daka, mace mai zuciya da tausayin riƙe yaran kishiyoyinta. Har ga Allah ba don mijin take yi ba, domin da saboda mijin ne ko kallon yaran ba za ta yi ba saboda yadda baya kyautata mata ko kaɗan. Ita ma ya barta ne ba don yana ƙaunar zama da ita ba, sai dan ta kula masa da yaran da yake koran iyayensu, sannan ita ma ta kula da 'ya'yan nata. 'Ya'yan cikinta guda 13 ne, ita ko aiko ta ga ta zama bata ga ta tafiya ba. Ta kowane fanni Mai Bataliya lalle kam ya gaza, domin babun nasu har ya wuce iyaka. Gidansa babu abinci. Kowane yaro shi ke ciyar da kansa, bai kuma damu da sanin ta wani hanya ba. Maman yara ce ke yin ɗan dabaru kasancewar jefi-jefi tana taɓa kiwon kaji idan ta samu ɗan kuɗin hannunta suka ɗan taru. Ta ba ƙananan yaran abinci. Ran da babu kuwa kowa sai ya ci babu. Ba ilimi, babu wadataccen tarbiyya. Duk da maman yara na iyakan ƙoƙarinta, sai dai idan dambu ya yawa baya jin mai. Alhaji Mai Bataliya na da madaidaicin ƙaramin gidan gadon da ya gaji da jin jiki saboda rashin gyara. Shi kansa gidan yana neman agajin gaggawa, bare ma a ce jama'a cikin gidan. Tun zamanin iyaye da kakanni gidan yake a matsayin na gado. Gidan da ya zame masa babban rufin asiri, saboda idan dan ta shi ne aure-auren da ya saka a gaba ba zai ba shi damar ajiye ko da tubalin gini ba, bale har ya yi ginin kansa. Abubakar shi ne yaro na 17 a gidan. Shi ma Yana ɗaya daga cikin bataliyan yaran da suka tashi ba tare da iyayensu mata ba a cikin gidan. Tun da mahaifiyarsa ta bar gidan, ba ta ƙara waiwayarsa ba, kasancewar ta ƙara sabon aure a wani ƙauye mai suna Kwaskwarima. A bayan shi kuwa yana da tarin ƙananan ƙanne, duk da a lokacin bai wuce yaro ɗan shekara 12 ba a duniya. Gogewarsa da wayonsa ya wuce na shekarunsa. Tun yana ɗan shekara 7 yake ciyar da kanshi ta hanyar neman kuɗin da zai siya abinci. Tun yana bin gidajen maƙwabta yau da gobe ya sa aka fara gajiya da yaran Alhaji Mai Bataliya. Hakan ya sa aka fara kyararsu, musamman ma da abin ya koma har da ƙananan ɗauke-ɗauke. Subhanallah. Kusan fa yunwa ba ta da hankali, musamman a cikin yaro ƙarami. Sannan kyara da tsangwama daga jama'ar unguwa ya ƙara yin yawa. Kowannensu ba su so su yi mu'amala da yaran gidan Alhaji Mai Bataliya saboda ƙarancin tarbiyya. Tun abin baya damun shi har ya fara ƙyamatar yadda ake kyararsa, sai ka ce ba mutum ba. Kamar shi ɗin yana da bambanci da sauran yaran ne? Shin menene laifinsa? Babu yaron da zai so ya tashi shi kaɗai ba tare da mahaifiyarsa a cikin gidansu ba. Kowane yaro na buƙatar kulawar uwa da uba tare da tarbiyya mai inganci. Babban hakki ne akan iyaye da ya zama dole su sauke shi akan yaransu. Rashin samun hakan ba shi zai sa al'ummarmu, mutanen unguwa da kuma jama'ar unguwa kowa ya toshe kunnuwansa ba, su kuma rufe idanunsu kamar ba sa ganin abin da ke faruwa. Ya kasa samun wanda zai tsaya mishi ƙafa da ƙafa, wanda zai fara kaɗa mishi gangar samun 'yanci na ingantacciyar tarbiyya da shi da 'yan ƙannensa. Kowa ya doɗe kunnuwansa. Wannan ne ya dasa mai ƙyamatar talauci, ƙyamatar da ta wuce misali tare da dogon buri da alwashin yin arziki da dukiya masu tarin yawa ko ta halin yaya. Ko don zai samu mutane su daina kyararsa, ko zai samu abokansa su daina gudunsa, ko zai samu ƙananan yara da manyan yaran makarantarsu su daina yi ma yagaggun kayan makarantarsu dariya. Alhaji Mai Bataliya ne zaune a tsakar gidansa sanye da ƙananan kaya, sai ka ce matashin saurayi, yayin da leburori masu yin fenti ke ta kaiwa da kawowa a ɓangaren matarsa Surayya da ta tafi yaji gidansu a kan rashin ciyarwa. Kayanta ya aika mata gidan iyayenta, alamar ya gama lokacinta. A cewar shi, kayan nata na cika mishi wuri. Ga dukkan alamu wani sabon auren zai yi, domin kuwa fenti ake yi. Ba na wasa ba, fenti irin na zamani. Idan ka shiga ɓangaren sai ka rantse ba a cikin yamutsatsen gidan kake ba. Rashin mutuncinsa bai tsaya iya nan ba, sai da masu fentin suka zo yin fentin ta fuskar ɗakin amaryar ƙiri-ƙiri ya nuna musu inda za su tsaya tare da musu kashedi akan kada su kuskura ko da ɗigon fentin ne ya tsallake barandar amaryar zuwa sasan uwar gidansa. Allah sarki. Maman yara na jinsa ta yi banza da shi, tana kaiwa da kawowa wurin kiwon kajinta wanda Allah ne gatanta, sai kuma su da suke rufa masa asiri ita da yaran. Gyaran murya ya yi daidai sanda za ta gifta shi. Na ce ba, ya faɗi yana ƙare mata kallo, fuskan nan tashi babu murmushi. Oh, take again. Ahem, na ce ba, ya faɗi yana ƙare mata kallo, fuskan nan shar sai murmushi yake yi wanda kana ganinsa ka san ba na Allah ba ne. Dakatawa ta yi yayin da ta riƙe ƙugunta da hannu ɗaya domin zuwa yanzu ya fara kai ta bango. Haƙurinta ya fara gazawa. Ina jin ka, sauri nake yi malam, ta faɗi ba tare da ta kalle shi ba. To, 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 ikon Allah, lalle wuyanki ya isa yanka. Lalle, har kin fara riƙe min ƙugu?
Gaba kaɗan da duka ma za ki rufe ni. Kin ci sa'a, daga nan har in gama shan amarci ba zan bari wani ya ɓata min rai a banza ba. Shi ne albishirin da zan muku ke da yaranki. Na biyu kuma, shin kin san da cewa a cikin satin nan za a kawo min sabuwar amarya dal a leda insha Allah? Ban ji kina maganan gudunmuwar da zaki bani a wannan auren ba. Me aka shirya? Ajiye bokitin ruwan da ke hannunta ta yi, yayin da ta ɗora hannu a hanci, ta rangada guda mai ƙarfi wanda ya sanadiyar fitowar sauran yaran gidan. Ganin baƙon al'amari wurin mamar tasu, fuskar ta fal da murna. Ai kai yanzu ka wuce a dinga kiran ka ango, sai dai an goge. Tunda duk matan da kake aure kana gama goge su kake sabon zubi. Ƙarƙarinta wata 9 ne idan ta yi ƙarƙo kenan. Ta furta tana tafa hannayenta duka biyan. A karo na biyu ta ƙara kallon shi kallo cikin ƙasƙanci. Wace gudunmuwa zan ba da a auren da ake yi domin sha'awa? Ai gudunmuwan bai wuce in rangada muku guda ba, sannan in ƙara baku raguwar kwanakin girki na da ka daina bani tun shekarun baya. Dama ka gama rabawa matan. To, ita ma wannan na bata. Ku je, ku riƙe kafin a gama tsotsa ƙwallon mangwaron a huta da ƙuda. Ta faɗi tare da banka masa harara kai tsaye ta juya tana hidimarta. Yaranku abin ya musu daɗi. Yau dai mama ta fara amso 'yancinta, abin da suke mafarkin gani da addu'a a kan ta daina haɗiye baƙin cikin baban nasu. Sai buga dariya suka yi domin yanzu sun daina shakkar baban nasu. Ko kaɗan babu tausayi, irin tausayi da shauƙin da ke tsakanin iyaye da yaransu babu shi a nan sam. Alhaji mai bataliya nan da nan zufa ta malale shi. Kamin ya ankara ya ji an yi ma fale-falen da ke a matsayin gate ɗin gidan wani tokari. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kan mai shigowa. Surayya ce, ita ce amaryar tasa da ta yi yaji ta koma gidansu saboda rashin ciyarwa. Shi kuma ya rantse ba zai tafi bikonta ba. Shigowa ta yi yayin da wutan masifa ke ruruwa a idonta, kai tsaye shaƙo wuyan rigar Alhaji ta yi, wanda ya yi sanadin fitowar ɗan ƙaramin tumbinsa waje sanadiyar shigar ƙananan kayan da ya yi wando da riga. Ai kuwa yaran suka ƙara zuba shewar da ya sanadiyar fitowar maman yara da ta koma ɗaki. Ganin abin da ke wakana ta ja ƙaramar kujerar tsugune domin kashe ƙwarƙwatar idanuwanta. To, tsohon banza, tsohon kwarto, tsohon kilaki ɗan iska, sarkin kwashe-kwashe, mai lashe 'yan mata, me kake nema ne ka rasa a jikin mace? Menene baka taɓa gani ba? Wace kalar mace ce baka sani ba? Nan da nan Alhaji ya katse ta a zabure. Na sani, ke dakata, ya faɗi tare da kashe ta da mari, kyakkyawa mari guda biyu da ya sanadin gushewar tunaninta. Haka ɗaya ta yi ta kife da ƙasa, inda ya kalle ta a wulaƙance yana nuna ta da ɗan yatsa. Mara kunyar banza, yau sai na ga wanda ya tsaya miki a cikin garin nan. Daidai lokacin Abubakar suka shigo cikin gidan shi da ƙannensa, jikinsu duk ya yi sanyi. Babu wanda ya fargar da shigowar tasu. Komawa gefe suka yi wajen bataliyan 'yan uwan nasu. Takaici da nadamar kasancewarsa zuri'ar gidan nan ya ƙara kama shi. Ba sabon abu ba ne ganin iyayen nasu na yin faɗa irin haka. Idan da sabo sun saba. Duk sanda babansu zai aure ko kuma duk sanda zai saki wata matar tasa sai hakan ya faru. Tsawa maman yara ta daka ma yaran, duk sun shagala wurin kallon drama da alaman abin yana musu daɗi. Za ku ɓace min da gani ko sai na ci mutuncinku. Ta faɗi yayin da ta zaburo musu, ba don su so ba suka watse. Ita ko komawa ta yi ta zauna Domin ƙarasa kaset ɗinta na zahiri. Rabanta da ta ga drama dama an kwana biyu. Nuna ta da yatsa mai bataliya ya yi. Ke mara kunya, mara tarbiyya. Ƙarya kike ki wulaƙanta ni. Na rufa miki asiri ne na aure ki. Gida babu tarbiyya, kina ganin tsohuwa na matsoho, saboda lalata za ki dawo kaina? To bari ki ji, wallahi na fi ki rashin mutunci. Na shanye ki tas, na wuce saninki. A ƙasar rashin mutunci, sai da suka ɗaga man tutar girma wurin zuba rashin mutunci. Ke kin yi kaɗan, kin yi kaɗan ki wulaƙanta ni, ƙaramar mara kunya kawai. Ya faɗi yayin da yake gyara tsayuwar rigar jikinsa. Zama ya yi a kan kujerarsa yana mai da numfashin matsar da ya sha. Ƙarya kake, na fi ƙarfin ka ce ma iyayena matsiyata, tunda har abada ba za a iya ma iyayena gorin muhalli ba. Ko yau ubana ya bar duniya, ya bar mana wurin zama. Kai fa, babu abin da ka ma yaranka face zallar tsiya da gadon iskanci. Ko bulo ɗaya baka ajiye ba balle siminti, kana nan a gidan gado. Kullum jiya yau, kun ƙulla abota da talauci, sai faman auri saki. Ta furta. Nan da nan ya katse ta. Idan fitsari banza ne, kaza ta yi mana, ya faɗi cikin jin haushin kalamanta. Ke me hana ki ɗaukar cikin? Kin je kin juye mahaifarki wurin zubar da ciki. Na fi manta, naki ba mai ɗaukar ciki ba ne irin na sauran matan, ya faɗi yana kwashewa da dariyar ƙeta. Ƙugu ta riƙe da buga tsalle. Ko kai ne sheɗan sai ka bani takardata, zan bar gidan nan yau. Aure ne ko? Na gama aurenka, insha Allah. Girgiza ƙugu take yi inda ta wurga wa maman yara muguwar harara tare da jan tsaki. Ko menene na maman yara oho? Aikin banza man kare, munafukar banza tsohuwar mayya, kin maƙale masa, ko me kike ji a nan oho, ban da kayan takaici. Bai iya komai ba sai munshari cikin tsakar dare kamar wani tsohon saniya. Ta san daraja ta ne, ai tana haihuwa ba kamar ke ba, sai dai a ci a cika masai da kashi. Ba dai saki kike so ba? Ai kuwa sai ka sake ni. Zan sake ki, amma da sharaɗi ɗaya. Sai kin aura min dalleliyar budurwa, kin biya sadaki da lefe, kamar yadda Musulunci ya ce idan mace na neman saki. Ya faɗi yana yarfa hannunsa. Sautin muryar da bai zata ba ce ta katse shi. Kasa daurewa Abubakar ya yi, sai da ya fito waje yana faman mai da ajiyar zuciya tare da takaicin yadda Allah ya jarabce su da uba mai mugun son matan tsiya. Baba, Baba, don girman Allah, ka haƙura da auren nan, ka haƙura da ƙarin auren nan. Ka dinka mana kayan makaranta ni da ƙannena, ya furta yayin da ya kai gwiwoyinsa ƙasa, kansa na kallon ƙasa. Baya jin zai iya jure yadda ake yaɗa masa habaici akan auri sakin da babansa ke yi cikin mutane. Ba zai iya jurewa ba. Hakan ya sa sauran yaran fitowa su ma. A good name is better than gold shine kalmar da ya sha jin malamar ta makarantar boko tana faɗi. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen episode ɗin yau. Da fatan za ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba. Har ila yau, ni ce taku Asma Gambo nake cewa a huta lafiya.